مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما، صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك.
Masu kallon mu, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Musamman a wannan fage na addinin Musulunci wanda gidan talabijin na Bakandamiya TV, hasken al'umma, ya ɗauki nan muku a kowace ranar Juma'a. Yau za mu tattauna batu ne akan mahimmancin zaman lafiya tsakanin juna. Zaman lafiya abu ne mai tsada. Zaman lafiya abu ne mai mahimmanci. Addinin Musulunci ma gaba ɗaya ya tattara ne a ƙarƙashin zaman lafiya. Domin addinin Musulunci ya nuna mana cewar in musulmi da musulmi suka haɗu, su watsa sallama a tsakaninsu. Wannan shine wanda zai wanzar mana da zaman lafiya a tsakanin juna. Babu baƙin ciki, babu hasada, babu cewa wane ya yi mun ko kuma wane bai yi mun ba. Duk dai mun tattara inuwar ko kuma a ƙarƙashin lema na zaman lafiya. Addini ma gaba ɗaya an kafa ta ne a zaman lafiya. Ba wai yanda waɗansu suke mata fassara cewa addinin Musulunci tana kawo waɗansu matsaloli, musamman dan an ga takubban nan guda biyu, cewa na yanke kan al'umma ne. A'a, wannan ba shi ba ne. Zaman lafiya shine addinin Musulunci, shi kuma aka saukarwa Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi kuma ƙur'aninmu ya tabbatar mana. Saboda haka ba mu da wani mafita in ba zaman lafiyan ba. Yau Malam Sheikh Umar Albani na birnin Duwala, ƙasar Kamaru, zai yi mana bayani filla-filla akan tsadar da zaman lafiya take da shi, gwalagwalan da zaman lafiya take da shi, sannan me ya kamata a ce mun kama domin mu zauna lafiya da junanmu. Insha Allah akai za mu tattauna a daidai wannan lokaci. Salamu alaikum, Sheikh Malam Umar Albani na ƙasar Kamaru a birnin Duwala.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam Awal, barka, barka da Juma'a.
Barka malam.
Fatan kowa dai ya yi sallan Juma'a lafiya.
To malam, gashi maudu'in da muke tafi da shi yau akan zaman lafiya tsakanin ɗan uwa ɗan uwa, tsakanin wancan da wancan, tsakanin makwabci, tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, tsakanin Bayahude da musulmi, tsakanin kai dai addinin Musulunci yayi magana ƙarara akan zaman lafiya. Allah shiga wata malam, menene ma zaman lafiya, ya ake yi kuma a wanzar da zaman lafiya tsakanin juna?
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، محمد بن عبد الله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه واقتدى بهديه إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna yi ma Allah godiya wanda ya sake haɗa mu a wannan gidan TV Bakandamiya, wannan lokaci da muka saba gabatar da faɗakarwanmu akan addinin Musulunci, wanda yau za mu tattauna akan zaman lafiya. Zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki ko? Yawwa, in ji Bahaushe. Wannan magana haka ne. Shi addinin Musulunci zaman lafiya ya zo ya karantar. Don hakan nan idan ma babu zaman lafiya, to addinin ma ba za mu iya yi ba. Idan yau aka ce akwai tashin hankali, akwai fitintinu, akwai matsala a anguwanka, akwai matsala a garin da kake, to ka fito ma ka yi addini ma ba za ka iya ba. Yau abin da ya sa har muna fitowa Mu zo mu yi sallan Juma'a, mu tashi, mu zo har mu zo aiki, mu zo nan mu fita, mu koma gidanmu lafiya, to zaman lafiya ne. Idan aka ce yau akwai ƙaran bindiga ko wa'insu 'yan ta'adda da suke fitowa su kama mutane, su yi garkuwa da mutane, to addini ma ba za mu iya yi ba. Kaga kowa zai yi addini a gidansa ne. To ashe kenan zaman lafiya ba za a iya gwada shi da komai ba. Ba abin da za a iya gwada zaman lafiya da shi. Yawwa, yau akwai ƙasashen da suna da ɗimbin arziki. Mu ɗauki kaman ƙasan Congo. A zancen masana binciken ƙasa, ƙarƙashin ƙasa na duniya, sun tabbata cewa babu ƙasa da take da arziki, ma'adanan arziki kaman ƙasan Congo. Suka ce babu a duniya.
Babu.
Suka ce kwata-kwata babu a duniya. Saboda me? Suka ce duk wani abin da duniya mutum ɗan adam yake buƙata na rayuwa ko na ci gaba, suka ce Allah ya saka a ƙarƙashin wannan ƙasan. A shekara alif da kusan dai shekara 2000, bayan 1999 hakan nan, kusan dai 2000 da aka soma tashin hankali mai zafi da ɗan ya lafa, China suka ce su a wannan binciken da suka yi, da za ba su ƙasan Congo, a miƙa musu Congo, a ce a shugaban ƙasa ya zauna matsayinsa na shugaban ƙasa, minista ya zauna, ministoci su zauna, prime minister ya zauna matsayinsa, amma su su tafiyar da arzikin ƙasan. Suka ce to ƙaramin ma'aikaci a Congo sai ya samu jaka 200 sefa kowane wata.
Kowane wata.
Eh, saboda suka ce arzikin da yake ƙasan. Yanzu diamond, diamond, diamond ba za a iya magana ba. Wanda har ƙasashen da suke maƙwabtaka da ita suna cin arzikinta na diamond nan. Haka petrol, yanzu hakan nan ƙasashen da suke maƙwabtaka da ita su ma suna cin amfanin petrol na ƙasan Congo. Yanzu wannan wayoyin da yake hannunmu, akwai callback wanda in babu shi ba za ka iya riƙe smartphone kana haka ba, kana taɓa shi yana tafiya ba. Wannan yashi ne kuma, shi kuma har da su plasma, su smart TV da muke da shi, duk wa'annan shi an zuba wannan a kai. Wanda mafi aka ce farkon da suke cin amfanin su ne ƙasan China, suke zuwa haƙo wannan a can suke, ba saya za su yi da kyau ba. Yawwa, amma sun fi kowa, har wa'in suna zuwa saya a gurinsu. To kaga, amma yau ka duba ƙasan Congo, ba wanda ya fi su kuma 'yan gudun hijira a duniya. Saboda me? Babu zaman lafiya. Zaman lafiya babu shi. Babu zaman lafiya, ana fama, ana fama, ana fama da rashin zaman lafiya. Don hakan nan, wato shi zaman lafiya ba za mu iya gwada shi da komai ba. Wallahi, ba za a iya gwada shi da komai ba. Shi yasa duk arzikin da muke da shi, idan babu zaman lafiya, wallahi ga kuɗi a gida, amma ba za ka iya fita ka je ka sayi biredi ko wannan biredin nan dai ka fita ka je ka sayi, ba za ka iya ba. Ko da ka ajiye maƙudan kuɗin in gashi nan a gabanka kana kallon kuɗin, amma idan aka ce babu zaman lafiya, don hakan nan masu ganin cewa a su komai ma a yi, in ba su ba a iya ɓata komai, to gaskiya wa'annan Allah Subhanahu wa Ta'ala yana fushi da su. Yawwa, duk mutumin da zai nemi tayar da hankali, ya kawo rashin zaman lafiya a halin al'umma suna zaune lafiya, ka kawo rashin zaman lafiya, to gaskiya wannan akwai hadisi, shi dai malamai sun yi saɓani. Malamai, akwai malamai da dama suke cewa hadisin yana da rauni. Ana cewa ita wato fitina tana bacci. A kwance take, tana bacci.
La'anallahu man aiqazaha. Allah ya tsine da wanda ya je ya
Ya tayar da Tsinuwa sosai.
tayar da ita.
Tsinuwa.
Eh. To ka gani, yawwa, yanzu mutane suna zaune lafiya, sai wani ya yi tunani ya zai ya tada wata ƙura.
Gari ya rikice.
Gari ya rikice. Irin kwanan nan da nake, mu dai mun yi shiru muna kallo kawai, muna bibiya. Gari ya ɗan tada ƙura. To duk wannan ba abin da zai haifar mana wallahi.
Ya tada ƙura kamar ya mana.
Eh to, irin rikice-rikicen da muke gani a social media an tayar, wane da wane zagi, kowa al'umma sun rikice, zage-zage. Ka ga ma wanda suke ciki dangi ɗaya yau sun zama suna so su yi faɗa, suna so su kama da faɗa. Duk wannan kuma don me? Domin akwai abin da aka tayar da shi na matsala. Yawwa. Ni na ga abin da ƙarfi ba zai iya bayarwa ba. Yawwa, ba za ka iya nemo shi ta kowane hanya ba ka ce za ka same shi. Don haka nan wato ina ga komai abin da al'ummanmu suke so shine me? Shine a haɗa kai don a ci gaba. Amma a ce za a gwada ƙarfi, a gwada me, to abu yana iya farawa ta social media, ta hakan nan da baki. A ƙarshe a zo ya zo ya zama abin da zai haifar da babban matsala. Kuma ita gwamnati a kowane lokaci tana, ya ake cewa, tana da tolerance. Tana kallo abu dai ta bar ku, ta ɗan yi muku Uzuri.
uzuri.
Amma idan ta ga abu ya yi ƙarfi, yana so ya zama wani abu babba, sai ta sa hannu. To in ta dai ta sa hannu kuma, idan kai tsautsayi ya faɗo a kanka, aka damƙe ka, to kowa watsewa zai yi. Dama idan za a yi tarzoma,
Da za a zo.
Za a zo. Za a zo. Amma idan aka zo aka watse aka bar ka aka kama ka, to sai zama yanzu kowa ya je yana leƙe ne, ba mai zuwa gurin, ba wanda zai taimaka ma. Shi sa wato mu kiyaye duk abin da zai tayar da al'umma kai. Al'umma abin da suke buƙata haɗin kai, ci gaba. Me za a yi, me za a kawo ci gaba na al'umma. Yanzu irin rashin sana'a da matasa suke da shi da dama. Ka ga wato, ina ga a makon da ya wuce can kusan abu biyu ya faru ma ba kafin wannan a nan nahiyar unguwarmu nan kusan kisa ma yara ƙanana sun yi.
'Yan shekaru,
'Yan shekaru ƙanana. To yanzu ka ga wannan me yake haifarwa?
Zai haifar da matsaloli ko?
To saboda me? Zama ne da suke haka, shaye-shaye, buguwa da sauransu. To wannan ne. To al'ummarmu wannan ake buƙata. Ya za a yi matasan nan a jawo su? Kowa ya kawo, Malam Awal, menene naka tunanin? Kawo naka kan da kake da naka shige-shigen, kawo naka kai ma ta gudunmawa ta shashinka. Malamai ko kuma fa menene shawarwarinku? Yanzu haka za a tafi. Amma idan ya zamanto in muna rarrabuwa, wallahi ƙarfinmu ƙarewa zai yi.
Ya malam, kaman ku, akwai malamai da ake kiransu musamman kaman a masarautu da sauransu, wanda ke kuna nan da ku ake komai. To Allah shi kyauta malam, irin wannan wa'azin ba kwa yi ne a masarautu?
Malam Awal, yau malaman in ma za ka samu duk sun rarrabu. Yawwa. Sun rarrabu ta me? Ta fannin kowa yana so ya kama shashinsa.
Aƙida.
Bar ma shashin aƙida, ko a duniyance.
Na'am.
A ina ake yi da ni? Sai ga mutum na kare wannan.
Wato kowa na jan lema kansa.
Ina ne ake yi da ni? Sai ga mutum na kare wannan ɓaryan in. To wannan ma zai sa, shi ma zai saka za ka samu malaman in su ma kansu a rarrabe yake.
Ba za su faɗi gaskiya ba?
Ba su faɗi gaskiya ba. Wani lokaci yana so ya faɗi gaskiya amma yana tunanin me wane yake bani. Sai ya murɗa gaskiya.
Akwai yadda ake murɗa gaskiya ko aya?
Eh, akwai yadda ake murɗa aya mana.
To.
Ka ɗauke shi ka sa shi ba gurbin shi ba.
Mutum ya ɗauko aya, ayan nan ba a gurbinsa ba ne. Wannan ai tun Yahudawa Allah ya faɗi ai. Yahudawa idan suna bukatan wani abu na duniya, sai su ɗauki ayan Attaura ko Injila, inda fa Allah ya ce ga za a yi kaza, sai su je su duba inda su kuma maslahansu yake, sai su ɗauki wannan ayan su kawo kan maslahansu, a halin kuma ba wannan Allah yake nufi ba. Shi sa Allah ya ce yuharrifuna al-kalima an mawadi'i, suna karkata kalmomi a gurbinsa. To haka za ka samu malamai, ai akwai malaman duniya, ai akwai su ai, yawwa, wanda su duniya suka zaɓi. Masha Allah, gashi da alkabba rigan malamai Da naɗi da komai, amma shi malamin duniya ne.
Yanzu haka. Ga naɗi.
Yawwa, inda da akwai shamiya,
Inda zai sha romo.
Inda za sha romo, a nan yake, ko da wani in me yake yi.
To malam, wannan za a iya kiransa malam?
Ba za ta taɓa cire masa wannan rawayin malamin ba.
Saboda Allah ya saka masa?
Ba za a iya cire masa ba. Amma malami mai ra'ayi za a ce masa.
Na'am.
Malami mai ra'ayi. Ai akwai, ana kiransu, akwai ulama su miyagun malamai, haka malamai suke kiransu.
To ai in aka ce wa malam malamai miyagu, wato kamar wani zagi aka yi musu.
To ba shi ya kauce ba. Aikinsa me aikin malamai? Malamin haka tambaye ka menene aikinsu?
Faɗin gaskiya. Faɗin gaskiya, tsayawa kan gaskiya.
Yawwa. Qala Allahu.
Qala Allahu, qala Rasulu.
Yawwa.
Allah da Annabi.
Su gaya kuma da mutane gaskiya.
Sak.
Yawwa. Ba sa wala ya khafuna lawmata la'im. Zargin mai zargi ba zai dame su ba. Haka Allah ya ce.
Dole in kana faɗan gaskiya a zarge ka.
Allah ya san wannan.
Domin haka ma aka yi wa Annabi sallallahu alaihi
Shi sa Allah ya ce zargin mai zargi ba ruwansu.
Su ci gaba da faɗan gaskiya.
Shi sa Allah ya ce da manzonsa ka tsaya akan faɗin gaskiya. Fasda bima tu'mar. Ka tsaya abin da aka umurce ka, ka dinga faɗa. Wa arid anil jahil. Ka kauce, ka kawar da kai jahilai, mushrikai, ka kama kula da su. To idan malami ya tsaya akan inda romo yake, to duk abin da yake kawo wannan menene malam? Rashin malamai su ma su tsaya su nemi
Su zama, su nemi kamar ban gane.
Kada su zama malam zalla.
To Malam zalla matsala ne?
Yawwa. A malam zalla matsala ne. Malam zalla yanzu ba ka zo kawai ka ba da sallah ka je kana zaune in ka ware ka durƙusa kana ranka ya daɗe kaza kaza kaza, don za a baka abu gida ba komai, ba abin da kake she zuwa ba da sallah. To kaga dole kuma inda akwai wani rikici, rikicin rabon gado, wane ya fara zuwa baya baya, ni na fara isowa na ba da abu, sai ka fitar min da guri na ta gaba.
Ko kuma a ba da gado an da bai dace ba.
Ai shine rashin inda bai dace ba kenan ai. Shine cewa
Ai ba kowane malami ba ne yake raba gado. Sai wanda ya tabbatar cewa ya san ilimin raban gado, haka ne?
Wala ana rabon gado a garin naye. Yanzu zaka ce duk rabon gado da ake yi, Musa Malam Hussein ne mai ba mun san ya koyi ba, ya iya. To rabon gado nawa ake yi?
Wato akwai masu
Ana rabon gado malam. Akwai masu shiga, masu yi yawwa.
Akwai masu shiga hanci da
Kuma za su yi abinsu ko da menene zai faru ba ruwansu. Yawwa.
Su dai sun samu nasu.
Su dai sun samu nasu. Yawwa. Shi sa za ka samu da dama mutane suna ƙorafi cewa an yi musu rabo ba daidai ba, amma bayan da suka iya. To sai ka samu in ka binciki baya-baya, sai ga akwai wani abin da aka yi a baya-baya.
Wani malam, ummul aba'isan wannan matsaloli da suke damun al'umma, malamai suna daga cikin ra'asa'un waɗanda suke tunkuɗe mutane cikin wannan matsala?
To ba za mu ce malamai na daga ciki ba kai tsaye.
Kai tsaye.
Yawwa. Amma malamai su ma su tsaya su yi nasu, wato aikin in da Allah ya ba su gurin su zamo masu faɗan gaskiya, ba su da ɓarya kamar ko 'yan jarida ko?
Aikin da Allah ya ba su.
Wato su zama farin hula.
Mu, in dai kai za mu faɗa, in ba kai ba kuma za mu yi shiru.
Yawwa. Ba ku da ku ce a nan kuke ko a nan. Yawwa.
To ka gani, to malamai su ma su zamo haka. Malami ya zamo farin hula ne shi.
Kada ya ga kujeransa ko?
Kada ya ga ko, kawai ya faɗi gaskiya.
Kada ya ga kujeransa.
Abu kaza ba daidai ba ne, abu kaza daidai ne. In na ce abu kaza ba daidai ba ne, ga aya na, ga hadisi na, ga shi nan, shi sa na ce abu kaza daidai ne. Abu kaza in kuma daidai ne, ka faɗi daidai ne, ko da mabiyanka ko wanda kuke nan da su ya saɓa musu, kai dai ka faɗi. Yawwa. To wannan shine zai kawo mana mai zaman lafiya. Yawwa, shi zai kawo mana zaman lafiya. Amma idan ya zamanto malamai sun
Akwai masu jujjuya su.
Akwai masu jujjuya su ko kuma suna da wani shashi. Yawwa, shine wannan, kaga wannan shi yake kawo yanzu matsala. Yawwa, saboda daga malamai wanda aka fi sauraron su sai sarakuna. Yawwa, za ka gani to ashe kenan suna da aiki gurin, wato wayannan guda biyu ana cewa tare suke tafiya ba, da malami da mai sarauta.
Da kuma 'yan siyasa.
Da 'yan siyasa.
To amma Allah shi gafarta malam, akwai wani ɓangare da manya masu hange nesa suka ce idan malami da basarake da ɗan siyasa, wato ko kuma jami'an gwamnati suka haɗa kansu, to talakawa suna jin jiki. Haka ne?
To ban san da me madogaransu.
Madogara cewa waɗannan idan suka haɗa kansu, to fa mabiyansu ko za a yi amfani da mambari wajen jan hankalin talakawa a kai su hanyar da ba shi kenan ba, ba hanyar Allah da Annabi ba. Su kuma 'yan siyasa za su yi amfani da su domin su jawo musu mutane ko kuma su dankufar da mutane domin su miƙa su ga 'yan siyasa. Sannan sarakuna su ne masu faɗa a ji. Dole a bi su a kuma tabbatar da cewa ana bin sarakuna. Kai ba ga cewa idan bakin su ya haɗu ba akwai matsala?
A nan ni na ga wanda aikinsa akwai matsala shine ɗan siyasa.
Na'am.
Saboda shi ɗan siyasa abin da aka koya masa shine cewa ya za ka yi gamsar da mutane ko da ta ƙari ko ta wani hanya ne.
Ya yaudare su. Wato hanyar yaudara.
Wannan shi aka koya masa. Yawwa. Ya za ka yi ka gamsar da mutane su zamanto sun karkata gare ka. Ko da abin ƙarya za ka shimfiɗa musu. Wannan na ga shine matsala. To idan kuma malamai, shine nake ce ma a kowane lokaci idan malamai suka zamo suna da kwaɗayi.
Malamai zalla.
Malamai zalla. To shine za ka ga ɗan siyasa ya yi amfani da su.
Kana ce malamai. Da yawa za su ce menene ake ce malami zalla?
Malami zalla shine wanda ya zauna baya sana'a.
Baya komai.
Baya komai. Ya dogara da abin da ɗan sadakan da ake zuwa bashi. Da wannan ya dogara.
Kuma sadaka ba kullum ba ne.
Kuma sadakan ba kullum ba ne. Shi kuma bukatan shi kuma kullum ne.
Kuma ƙara ƙaruwa yake.
Ƙaruwa yake. Ko matansa biyu, wani uku, wayansu huɗu. To ka gani 'ya'ya 20, 'ya'ya 10. To ya kake so yayi wannan? Ba abin da yake yi. To akwai matsala. Dole ne yanzu idan ana so ɗan siyasa ya yi amfani da shi domin ya kawo masa mutane ya ci ƙuri'a, to ka gani dole yana da nasa envelope a baya da zai dinga sauke mishi. Shi kuma shi ya amfani da mimbari, yawwa, gurin nuna cewa wane, ka wanke wane ba. Yawwa.
Da aya da hadisai.
Da aya da hadisai ka wanke shi. Ai kamar mawaƙa ne. Yawwa. Shi mawaƙi ba shi da
Ba shi Ba shi da alƙibla.
party. Ba shi da alƙibla. Wanda ya zo ya sauke masa kuɗi, Ya waƙe shi.
ya waƙe shi.
Ya yabe shi.
Ya yabe shi. Zai sha yabo kam.
Zai sha yabo. To haka mawaƙi yake.
Wato haka wasu malaman suke?
To.
Amma ba duka ba ai.
Ba duka ba. Yanzu idan malami ya zamanto ba shi da komai, ba shi da sana'a, ba shi da aikin yi, yanzu zaka samu ko mai kuɗi ko wani ɗan siyasa, sai ga yana wasa da shi.
Da hankalinsa.
Yana wasa da hankalinsa.
To amma ai yawanci malaman akwai sana'o'in da suke yi kamar su ruƙiya, kamar su karantarwa, buɗe makarantu. Ai ina ga yawanci malaman nan suna ƙoƙari wajen wannan ko?
To.
Domin makarantun biya ake yi, ana buɗe makarantu wanda ake biya, dan da ne ake makaranta da ba a biya, amma yanzu an tsara ana kafin ka rubuta yaro ma sai ka biya kuɗi da sauransu.
To guda nawa ne? Tun da yake in ka duba a nan masu yi kam, masu ƙoƙarin in har suka kafa wannan makarantun suna yi, alhamdulillah. Za ka samu ko wani abu ake yi na hayaniya, masu kuɗi da wani abu ko an sai ka samu ba Ba sa kusanta wannan abin.
Ba sa kusantan wannan.
Shi ya kama wato lalura, dole an buƙaci sai sun zo gurin za su zo.
To malam, kamar ruƙiya fa, ba za ga suna irin wannan
Ruƙiya, ruƙiya menene, malawan?
Addu'o'i ne.
Ruƙiya, o'o, wato abin da nake nufi, ruƙiya ba sana'a ba ne. Yawwa, ba sana'a ba ne.
Me yasa malam ya zama ba sana'a ba?
Ba sana'a ba ne. Ruƙiya kaman farko, ruƙiya kaman taimako ne.
Ga addini.
A addini. Ga wane ko wacce maƙwabciya ko a dangi, ga aljani ya shafe ta, kai kuma Allah ya baka basira, Allah ya baka ilimi da za ka iya yin ruƙiya gurin ka kawar da wannan, Ka taimaka mata.
Ka taimaka mata.
Wannan taimako ne. Yanzu abu ɗaya ne za ka iya ka mayar da ruƙiyan ya zama Sana'a ta hanyar magunguna da za ka dinga sayarwa.
sana'a.
Yawwa.
Ban gane magunguna ba.
Yanzu kaga akwai magungunan da ake haɗa magani da shi wanda yake da illa ga aljani.
Haka.
Yawwa. Yanzu kaga kaman man habbatu sauda, za ka iya kana odansa ana kawo maka su. Yawwa. Yanzu kaman man zaitun kana odansa. Yawwa, kaman Su Bintu Sudan, kaman su Antici da sauransu.
su Binta Sudan.
Wannan duk abubuwa ne wanda ana haɗa maganin su Zamzam. Na gane? Duk waɗannan abubuwa ne, su man lai, yawwa, su man citta, duk abubuwa ne, man kaɗanya, duk abubuwa ne wanda ake haɗa su.
Su man
In aka zo yi da mutum ruƙiya, wani lokaci a zuba mishi a baki, ko kuma idan an gama masa ruƙiya ana shafe shi da shi.
Wato Wayannan maganinnika ake sayarwa ko ake ba da sadaka?
Yawwa. To wayannan magungunan in ana sayar da su. Kaga shi
Kai ma ka siyo ne dole ka sayar.
Yawwa.
Ka mai da kuɗinka.
Yawwa, dole ka sayar ka mai da kuɗinka ka samu riba. To a wannan, a madadin kana tura su suna saya a waje su kawo ka haɗa, gara kai yanzu ka buɗe.
Gwamma su
Ai akwai wanda sun buɗe kaman santa na gurin ruƙiya.
Na Islamic. Na ruƙiya.
Islamic Center.
Islamic Center na ruƙiya.
Yawwa, na ruƙiya akwai shi. Yanzu kaman a unguwar Makiya akwai ɗan uwa ɗan Mali, amma ya girma a nan kai, tunda yake a nan tun dawowansa karatu daga Madina a nan yake, yana limanci a masallacin Ahlus Sunna. Ana ce da shi Umar Dikko.
Umar Dikko.
Umar Dikko yana da santansa na ruƙiya ai da ya buɗe. Har da gadaje ma ya sa. Idan aljani ya yi tsanani ba koma da mara lafiya gida, sai ce ku bar shi ya kwana a nan.
To.
Shi ya tsaya yana ta aiki. Yawwa, ya yi ta aiki. Yawwa, har Allah ya sa a samu nasara sai a biya sa.
Kuma a biya shi.
To kaga kafin dama ya tsaya ya muku aiki, bayan magungunan da zai nuna muku za ku sayi, zai ce muku to ni ma kun san nan Biya nake yi.
Biya nake. Kuma na da iyalai.
Ina da iyalai.
Zan ci zan sha.
Zan ci zan sha, zan tsaya muku yi muku aikin nan a jaka 100. Musamman misali. To kaga a nan ya fita daga cikin malam zalla.
Ya ƙirƙiri ɓangaren da zai dinga cin abinci.
Ya ƙirƙiri ɓangaren da zai dinga cin abinci ta hanyar musulunci.
Amma ta hanyar musulunci.
Yawwa. To idan limami yau ko itacen faskaren nan limami zai dinga oda sarowa.
Yake Sarowa. Ya zo ya kasa.
Ya zo ya kasa. Lokacin sallah zai tafi, in ya idar da sallah ya zo ya zauna.
Masu baya masu neman karatu ya ware musu lokaci.
Yanzu su Imamu Malik ai kasuwanci suke suna karantarwa. Shi sa aka ce Haruna Rashid sarki ne a lokacin a Madina. Wai ya ce aje a nemo Imam Malik daga yanzu wai zai sa mai karatu a fada. Imam Malik ce ku je ku gaya mishi ba zan zo ba.
Imam Malik ya ce mishi al-ilmu yu'ta wala ya'ti alai. Ya ce ilimi zuwa mata ake yi.
Ba ilimi take
Ba ilimi ba ne mai tafiya. Ya ce ba zai zo ba. To kaga wannan saboda me? Ya kame kanshi, baya dogara da me za a bashi a can. Kuma Haruna Rashid ba wai sarki ba ne kawai mai sarautan da bai da kuɗi. Yawwa, irin Alhaji Karai su Ado Bayero. Kaga sarauta ne wanda kuma suna da kuɗi daga Najeriya, Ingila, inda muka samu labari Ado Bayero suna da kuɗi. Yawwa, to kaga sarauta da kuɗi akwai bambanci da sarauta da ba kuɗi.
Wato sarauta ta fi kyau da kuɗi kenan.
A sarauta da kuɗi, malam, ba a ɗawaye. Akwai ƙwarjini, akwai mutuntawa. Yawwa, saboda me? Saboda an san ba ka jiran wani abu daga gurin. Ai akwai masu sarautan da masu kuɗi ne kuma suke controlling su. Su suna sarauta ne, amma wanda suke juya su, suke sa su su yi wa'yansu abubuwa, masu kuɗin ne. Saboda me? Masu kuɗin ne za su iya su biya musu Makka, masu kuɗin ne za su iya su yi musu kaza, za su yi musu 100%. To kaga su kuma akwai abin da suke nema.
Su kuma akwai abin da suke nema
Yawwa, saboda me? Su masu kuɗin wani lokaci ba a jin su, amma sun san ana jin sarki. Yanzu idan suna da wata manufa, sai su bi ta can, sai su isar da manufansu Ta wurin sarki.
ta wajen sarki.
To kaga amma sarauta da kuɗi
Ba za a juya shi ba.
A ba za a juya shi ba. Me za ka ba shi? Ya haɗa biyu, shi ga kuɗin ga sarauta, wanda Kai ma ya isa ya danne ka.
ilimi. Uku ya haɗa, ga ilimi, ga sarauta, ga kuɗi.
Yawwa, Shi ya danne ka kai ma mai kuɗin. Yawwa, to ka gani.
Kuma ya tsawa.
A haka ne sosai, kuma ya yi tsawa. Kuma ya yi tsawa sosai. Ai ko ministocin nan, ai ban da sarauta, matsayinsu na minista ma sarauta ne. Yawwa. Yanzu kaga sai su iya su hana mai kuɗi yin abu a ƙasa, su yi amfani da matsayinsu ba. Yanzu minista, kamar ministan cikin gida, yana iya take kuma ai wani mai kuɗin ya hana shi ci ga duk kuɗin shi, ya hana shi ci gaba da wani abu.
Da kyau.
To ka gani me ya amfani da shi? Mulkin sannan. Wannan duniya ma kenan, ya kuma da lahira mulkin Allah. Shi sa Allah zai tambayi mutane, an tara kowa, limanil mulk yau? Wane ne wa mai mulki yau? Da kai ne kaza, kai ne minista kaza, kai ne prime minister, kai ne shugaban kasa kaza, kai ne sarkin kaza. Ba mai iya amsa, sai dai Allah ya ba da kansa amsa, ya ce lillahi alwahidul qahhar. To don hakan nan wato al'ummanmu suna bukatan da masu kuɗin da masu sarautan da malaman in da 'yan siyasanmu duk a haɗu domin ci gaban al'umma.
To madalla. Malam, za ka ɗan sha ruwan sanyi ko?
Na'am.
Insha Allah za mu je mu saurari wannan malamin da ya mana bayani cikin minti 3, sai mu dawo kuma mu ɗora akai akan zaman lafiya. Mu saurari wannan shehin malamin mu ji shi.
Tawassali suka roki Allah shine zaman lafiya. Kamin ma ya roƙa ma garin Makka arziki da abin da za a ci a sha, sai da ya fara roƙa wa Makka zaman lafiya. Domin a duk inda kake, ko kai da kanka ne, ba ma zancen tsakaninka da kai da wani ba, ba a cikin gidanka ba, ba a unguwanku ba, ba a garinku ba, ba a ƙasarka ba, kai tsakaninka da kanka, in ka rasa zaman lafiya rayuwarka ba za ta yi kyau ba. Shi yasa Allah madaukakin sarki a cikin Suratul Nur aya ta 55, Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa 'amilus salihati la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum, shi ce wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amnan ya'budunani la yushrikuna bi shay'a ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. A cikin wannan aya Allah tabaraka wa ta'ala ya yi wa muminai musulmai alkawari cewa duk inda musulmai suke, to abin da ya fi dacewa, abin da ya kamata shine a samu musulmi a cikin zaman lafiya.
Domin Allah ya halicci bayi don su bauta masa, kamar yadda ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa, shi ce illa liya'budun. Ni Allah ban halicci mutane da aljanu ba, ai jinsi na mutane da jinsi na aljanu ban halicce su don komai ba shi saboda su bauta min. Kamar an tambayi Allah ne a ce, ya Allah, menene gaya, menene manufa da yasa ka halicci mutane kuma ka halicci aljanu? Shi Allah ya ce ban halicce su don komai ba shi saboda su bauta mini. To wannan bautar da Allah ya halicce mu saboda ita, mazanmu da matanmu, ba ta yiwuwa idan babu zaman lafiya, ba za ta yiwu ba idan ba kwanciyar hankali. Shi yasa kuka ga sallah wadda ita ce ginshiki ta musulunci gaba ɗaya, idan har babu zaman lafiya to sallan ma shaida Allah ya shar'anta a yi ta a cikin wani yanayi, ya ce fa in khiftum farijalan aw rukbana. In kun samu kanku cikin halin tsoro da firgita kuma ga lokacin sallah yayi, to ku yi sallan akan kafafunku kuna tafiya, ko da babu ruku'i babu sujjada, ko kuma ku yi sallan ko da kuna akan ababen hawanku ne, kamar kuna akan dawakanku da raƙuma da jakuna, kuma a lokacin yaƙi. To Allah Maɗaukakin sarki ya yi alkawari ga masu imani waɗanda suka yi imani da shi, suka yadda da shi, suka kaɗaita shi a cikin bauta. Allah ta'ala ya ce la yastakhlifannahum fil ard, da sannu Allah zai khalifantar da su a cikin ƙasa, ma'ana ya sa musulmi su zama su ne jagorori a cikin wannan ƙasar, musulmai su zama su ne masu faɗa a ji a doron wannan ƙasar. Allah ya ce za mu yi musu hakan kama stakhlafa allazina min qablihim, kamar yadda Allah ya khalifantar da waɗanda suka shuɗe kamin ku. Sannan wala yumakkinanna lahum dinahum, da sannu in dai kun yi imani da Allah kun
الله فلا مضل
وسلم دائما أبدا على حبيبك.
To madalla, mun ji takaitaccen jawabi daga wannan shehin malamin akan zaman lafiya a ko'ina. Allah shiga wata malam. Muna ci gaba da bayani anda kai ma kake kawo bayani filla-filla akan zaman lafiya, akan kuma yadda masu faɗa a ji a gari za su yi ƙoƙari na ganin cewa sun tabbatar da zaman lafiya da maganansu da ikonsu da abin da suka mallaka. To yanzu yadda muka yi bayani akan cewa waɗannan mutane ko waɗannan ƙungiyoyi guda uku, masarauta, malamai, su 'yan siyasa ko masu riƙe da madafun iko, in suka haɗu talaka zai sha wahala. Mu a da mun san cewa malami da wuya kake ganin yana zuwa waje na 'yan siyasa ko kuma a zagaye shi a fada, sai dai idan sarki ya gayyace su za su zo su zauna su ba su ya tambaye su akan wani abin da ya dace, domin yana buƙatan a fitar da shi a duhu, ko ya nemi shawararsu, ko ya nemi me Allah ya ce. Domin yawanci yanzu sarakunan masu ilimi ne, dan da ƙyar za ka samu sarki dinkim wanda yake bai san komai addinin musulunci ba. Yawanci ma in aka ba su za su iya tafiyar da gari wajen maganan ba da sallah, wajen maganan tafsirai da sauransu. Ya kake ganin irin wannan idan har aka ce ba za a bi tsari ba, za a bi son zuciya?
Duk lokacin da aka sa son zuciya a abu, to wannan abin bai zai tafi ba. Yawwa, rushewan wannan abin ya zo kenan. Shi sa da Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓi Annabi Dawud a matsayin sarki da zai tafiyar da mutane, shi Allah ya ce mishi, ya Dawud, inna ja'alnaka khalifatan fil ard fahkum bainan nas wala tattabi hawa. Allah ya ce, ya Dawud, na sanya ka khalifa a bayan ƙasa, to kai hukunci tsakanin mutane da gaskiya.
Halifa me mutum?
Khalifa shine Wakili.
wakilinsa. Na'am.
Yawwa, to ka yi hukunci tsakanin mutane da gaskiya daidai, kakka bi son zuciya, wala tattabi hawa. Kakka bi son zuciya zai kawar da kai Daga tafarki.
Madaidaiciya.
To haka ne, duk lokacin da aka ce wato son zuciya ya shiga cikin al'amari, to za ka samu wannan al'amarin in ko da kun yi nasara a wannan lokacin, kun yi galaba, saboda kun fi kowa iya magana, kun fi kowa ƙarfi, to a ƙarshe Allah Subhanahu wa Ta'ala zai zo ya rusa lamarinku. Yawwa, Allah zai rusa wannan lamarin, saboda Allah baya barin zalunci ya dawwama. Yawwa, ƙarshen azzalimi Allah na rusa shi, ko da kana yi ta bayan fage. Yawwa, ƙarshe dai shi Allah ya zo ya rusa al'amarinka. Don hakan nan wato mutane su ji tsoron Allah. Yawwa, kowa ya san cewa yana da abin da zai je rendre compte A gaban Allah.
a gaban Allah.
Yawwa, shine ina ga abin da mutanen mu suke manta kenan.
Cewa
mutum ya yi ta sharri, mutum ya yi ta ɓata abu, mutum ya yi ta cun angaza abu, shi ya ɗauka shi kenan Ya ci bulus.
ya ci bulus.
A'a, inna rabbaka labil mirsad. Ubangijinka yana madakata. Yawwa, a nan yana jiran kowa.
Sai ya zo gaban shi.
Allah ya ce wa inna ila rabbika ruj'a ba. Ai, Allah ya ce zuwa Allah kuma za a dawo.
Daga Allah aka zo kuma daga Allah za a koma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ai shine ai Allah ya ce wa inna ila rabbika ruj'a. Ar-raj'u shine dawowa. Yawwa, to shi sa kada matsayin da Allah ya baka, yawwa, da ko kuɗin da Allah ya baka, ka yi amfani da wannan gurin cin mutuncin mutane, gurin wato kaga cewa ba kowa she kai.
cin mutunci
Yawwa, to wannan duk Allah shi ya yi alkawarin duk abin da ya ɗaga ma zai sauke. Haka manzo Allah ya ce. Wata rana wallahi kana nan ba yi ba kai, ana yi ba kai, ana yi ba ka iya magana wallahi, saboda me?
Haka ne. Waɗansu ne kuma.
Wa'ansu ne. Wannan haka annabi ya ce. Annabi ya ce haƙƙi ne akan Allah, duk abin da ya ɗaga shi, shi ya sauke shi. Ba mai zama a sama dindindin ƙololuwa sai Allah.
Allahu akbar.
Yanda kullum kake zuwa ka ce Allahu akbar nan, to akbar nan ba mai zama akbar Allah ne kawai.
sai Allah.
Don hakan nan wato dole ne kuma in Allah ya ba da mutum, sai ka yadda da abin da Allah ya ba shi.
Kaddara.
Ka yadda da kaddara. Yawwa. Yanzu ko mutum kuna nan da shi, sai Allah ya zo ya ɗaga shi, Allah ya ba shi sarauta. Yanzu sai ka ce a'a, ai da tare kuke, ai kai yanzu ai ba za ka ji maganan shi ba, saboda ai da ƙanina ne, ai da ba ni nake ba. Ba za ka, in kai haka kai ba ka san ba kai ma kanka adalci ba. Yawwa. Yawwa, ko kuma Allah ya zo ya ɗaga mutum ya ba shi ilimi. Yawwa, sai ka ce a'a, ai da ba tare muke ƙwallon ƙafa da shi ba, ba tare muke zuwa gidan rawa da shi ba, ba tare muke kaza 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 da shi ba. A'a, to yanzu Allah ya zo ya cire shi a cikin ku. Ya fi, kaga irin wannan maganar mutane mu kenan. To wannan irin magana, irin maganar da suka gaya da Annabi Saleh kenan.
Allahu akbar.
Annabi Saleh da yana nan da abokanin shi, sai Allah ya zo ya ba shi annabta, Allah ya ɗaga shi, ya zo kuma yana yi musu wa'azi cewa abin da muke yi, abin da kuke yi, da kuke ce nan ba daidai ba ne. Ya suka ce ya Saleh, innaka anta kunta fina marjuha qabla hada. Ba da kai ma cikin muna ganin kaman kai ne ma za ka zama da gwarzo ba, kai ne yanzu kake zuwa ka ce mana kaza kaza. To wannan ɗabi'ar mutane ne, malawal. Duk lokacin da Allah ya canja ka, ko mu ma cikin abokanenmu, akwai wanda ai ko mun zo mun ce musu abu kaza ba kyau, muna musu wa'azi.
Sai su kalle ku, sai su muku kallon da.
Sai su ce Kallon da, sai su dinga mana kallon da. To ba da mun tafi guri da kai kaza kaza ba, ba da da kai muke kaza kaza. To kaga wanda mu tun da yake mun san Alkur'ani ma Allah ya gaya mana, annabawa ma da An ce musu ai da kama ba kaza kaza kuke ba. Ai lokacin da Annabi Musa ma ya dawo bayan ya gudu can, ba su haka aka tunatar da shi ba, aka ce ka manta da naushin mutum kai ka gudu har ya mutu.
Har ya mutu.
To kaga wannan in Allah ya baka Qur'ani ka fahimci Qur'ani, shi yasa duk abin da mutane su faɗin nan an riga an faɗi, an taɓa faɗa. To idan Allah ya ɗaga mutum sai ka yadda. In baka yadda ba to kana faɗa da me? Kana faɗa da Allah ne. Kana ganin cewa Allah bai gane wanda zai ɗaga ba ne, ko wani bai cancanci Allah ya bashi wannan matsayin ba ne. To wannan shi yake damun al'ummanmu. To wannan shi yake sa ba samun zaman lafiya. Shine me? Kowa baya so ya yadda da matsayin shi. Da kowa zai yadda da matsayinsa, inna sa'yakum la shatta. Haka Allah ya ce. Allah ya ce aikinku daban-daban ne. Yanzu ni ban san aikin 'yan siyasa ba. To ɗan siyasa shi ma bai san aikina ba. Yawwa, saboda in na ba shi littafi bai zai karantar ba. In na ce ya zo ya huɗuban juma'a bai zai yi ba. To ni ma ba zan je in shiga sha'anin shi ba, ban san sha'anin shi ba. Yawwa, to da kowa yana matsayinsa. Yawwa, likita kana matsayinka na likita. Malamin makaranta na boko kana matsayinka na malamin makaranta na boko. Direba kana matsayinka na direba. Ɗan jarida kana, da kowa yana aikinsa, na shi kaga ana tafiya lafiya lau. Amma idan kowa na so ya shiga aikin wani, to ana ke samu matsala, ake samu rashin zaman lafiya. Shi sa kaga yau ƙura ta tashi, a yi haya-haya, an jima kuma Allah ya zo ya sa dai abin ya lafa. To idan kowa yana aikinsa, kowa na tsayuwa inda Allah ya tsayar da shi, yawwa, to ba za a dinga samun matsala ba.
To madalla malam, za ka ɗan sake ɗan hutawa, za mu je mu ɗan ɗauki wannan malami shi ma na tsawon minti 15, sai mu dawo kuma mu ɗan ci gaba da tattaunawa kuma mu ga ya za mu yi a ƙarshe.
هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, manyan baƙi da shugabannin shirya wannan taro da kuma sauran mahalarta wannan taro da mu almajirai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Magana akan zaman lafiya magana ce wacce take da muhimmanci ƙwarai da gaske. Matashiyar wannan zama namu, kamar yadda kuka ji, matakan wanzar da zaman lafiya a mahangar musulunci. Wanzar da samar da zaman lafiya da kuma wanzar da shi wani abu ne da kowace al'umma takan damu da shi ƙwarai da gaske. Idan babu zaman lafiya, yaya za a samu zaman lafiya? Idan kuma ana cikin zaman lafiya, ya za a wanzar da wannan zaman lafiyan? Kowa yana ba da gudunmawarsa bakin gwargwado kuma daidai da abin da Allah subhanahu wataala ya huwace masa. Ana ba da shawarwari daban-daban ta ɓangarori daban-daban ta yadda za a samu zaman lafiya da kuma yadda za a tsare wannan zaman lafiya ya ɗore. Za ka samu kowane ɓangare, kowane fanni na rayuwa, masana cikin wannan fanni, ƙwararru cikin wannan fanni suna bayar da shawarwarinsu ta yadda za a yi a samar da zaman lafiya ko a wanzar da shi a cikin al'umma. Masana harkar tsaro suna ba da shawarwarinsu da kuma hanyoyin da suke ga ya kamata a bi don samar da zaman lafiya ta fuskar tsaro. Haka nan masana tattalin arziki su ma suna faɗar irin nasu da hanyoyin da suke ga ya kamata a bi domin a tsare zaman lafiya ko a samar da shi. Haka na masana harkar siyasa da jagoranci na al'umma, kowa yana ba da tashi gudunmawa da shawarwarinsa gwargwadon abin da ya sani da abin da ya karanta da kuma irin hanyoyin da yake ganin ya kamata a yi amfani da su. To haka nan malamai waɗanda suka karanci addini Su ma suna ba da tasu shawarwarin ta mahangarsu. Kowanne akwai irin mahangarsa. Mu da Allah subhanahu wata'ala ya kaddara za mu yi karatu ne na addini, za mu kasance masu karantar da mutane addini, masu gaya musu maganar Allah da maganar manzansa sallallahu alaihi wa alihi wasallama da dokokin da Allah ya shimfiɗa. To dole mu ma mu ba da tamu shawarar, kuma tamun za ta zama daban da yadda wasu za su bayar. Mutum ba zai zo a matsayin malami ba sannan ya saka rigar jami'an tsaro da ita zai yi magana wajen bayar da shawarwarinsa, ko ya saka rigar masana tattalin arziki ya ce ta nan zai yi magana. Babu shakka in yi haka bai wa kansa adalci ba, kuma bai yi wa ilimin da Allah subhanahu wata'ala ya bashi na addini adalci ba. Muna da abubuwa waɗanda suke nagartattu ƙwarai da gaske, masu inganci ƙwarai da gaske, masu quality, wanda muke da tabbacin cewa kiyaye su da kula da su shine zai samar da zaman lafiya. Dukkan wani abin da za a bayar na shawara mai muhimmanci to zai ginu ne akan abin da malaman addini za su faɗa. Abin da malaman addini za su faɗa wani abu ne wanda ba maganarsu za su faɗa ba, ba ra'ayinsu za su faɗa ba, za su faɗa abin da Allah mahaliccin duniyar gaba ɗaya ke faɗa. Shi yake cewa ɗan adam ga abin da za ka yi ka zauna lafiya da ni. Komai yana hannun Allah subhanahu wata'ala, biyadihi malakutu kulli shay. Komai mallakin Ubangiji ne, shi ne yake juya wato rana da wata, shi yake tafiyar da rayuwar ɗan adam gaba ɗaya. Haka shi ya san irin abin da ɗan adam ya kamata ya kula da su domin shi kuma ya samarwa da ɗan adam rayuwa mai kyau a nan duniya, rayuwar da take kunshe da zaman lafiya da yalwar arziki. Don haka, kamar yadda matashiyar ta faɗa, zan yi magana akan matakan wanzar da zaman lafiya, amma a mahangar addinin Musulunci. Abubuwan da Allah subhanahu wata'ala ya shimfiɗa mana wanda kiyaye su zai taimaka wajen samar da zaman lafiya. Dukkan wani abin da za a faɗa dangane da tsaro ko dangane da tattalin arziki ko dangane da siyasa, gudanar da al'umma, zai ginu ne akan waɗannan abubuwa da Ubangiji subhanahu wata'ala ya assasa. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu labarin mutanen Saba, da zan buɗe da wannan kissa ta mutanen Saba don ta zama shimfiɗa game da abin da za mu ambata gwargwadon lokacin da muke da shi. Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana a cikin Suratu Saba, bayan Ubangiji subhanahu wata'ala ya gama babu labarin mulkin Annabi Suleiman alaihi salam da abin da ya shimfiɗa a cikin duniya na adalci da irin yadda ya kafa mulkin da ba a taɓa samun irinsa ba. Bayan Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba mu labarin rasuwar Annabi Suleiman, sai ya ce: "Laqad kana li Saba'in fi maskanihim aya, jannatani an yaminin wa shimal, kulu min rizqi rabbikum washkuru lah, baldatun tayyibatun wa rabbun shakur. فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العرم وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتي أكل خمط وأثل وشيء من سدر قليل، ذلك جزيناهم بما كفروا وهل نجازي إلا الكفور. وجعلنا بينهم وبين القرى التي باركنا فيها قرى ظاهرة وقدرنا فيها السير، سيروا فيها ليالي وأياما آمنين. وقالوا ربنا باعد بين أسفارنا وظلموا أنفسهم فجعلناهم أحاديث ومزقناهم كل ممزق، إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور." Ubangiji subhanahu wata'ala cikin takaitattun kalmomi ya ba mu labarin garin Saba. Saba'u gari ne a cikin ƙasar Yaman, gari ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya yi wa albarkatu da yawa, ya yi wa ni'imomi da dama. Allah ya ce to wannan garin akwai aya, akwai abin la'akari, abin lura, abin da za a ɗau izina a rayuwar waɗannan mutanen gari.
Gari ne da Allah subhanahu wata'ala ya samar da shi da mutanen da ke zaune cikinsa, ya samar musu da gagaruman ni'ima. Jannatani an yaminin wa shimal, gonaki ne da lambuna wanda suke a dama da hagu na wannan gari, wato sun raba garin, sun abin nan, sun garin ya raba su tsakiya, daman garin da hauninsa dukkaninsu gonaki ne manya-manya waɗanda suke cike da kayan marmari iri-iri da ni'ima daban-daban. Masana tarihi suna faɗan labarurruka daban-daban dangane da irin ni'imar da take cikin wannan gonaki, wanda ko da akwai wato zarmewa wajen ba da labarin, to amma da yana nuna maka cewa lalle abin babba ne. Har ma wasu daga ciki suna cewa inda a ce mutum zai ɗauki kwando a kansa sai ya wuce ta wannan gonakin, to kafin ya je inda zai je kwandon nan ya cika da kayan marmari, saboda yadda itatuwan da suke gurin za su yi ta zubo da kayan marmari, ma'ana ba sai ka ma tsaya kaɗa ba, za su riƙa zubowa da kansu. To wannan gari, mazauna garin sun gina madatsar ruwa babba, wacce wannan madatsar ruwan tana taimaka musu wajen samun ruwan sha da ruwan da za su shayar da dabbobinsu kuma su yi noman rani. Shine Sailil Arim ɗin da Ubangiji ya faɗa, wannan madatsar ruwa ta Arim da suke bata wannan suna, ana kiranta Saddu Ma'arib. To sai ya zanto gari ne wanda yake zaune lafiya, suna cikin ni'ima ƙwarai da gaske. Allah ce jannatani an yaminin wa shimal. Allah ce da su kulu min rizqi rabbikum washkuru lah, ku ci arziki daga Ubangijinku kuma ku gode masa. Allah ya nuna musu cewa arzikin nan da suke ciki da walwalan nan da jin daɗi da suke rayuwa a cikinta ba yin su ba ne, ba dabara su ba ne, a'a, min rizqi rabbikum, Ubangijinku ne ya bai ku, ba ƙwarewarku ko iyawarku ko iliminku ne yasa kuka samu wannan ba, arziki ne da Ubangiji subhanahu wataala shi ya ga dama ya baku. To ku ci wannan arziki sannan ku gode masa. Baldatun tayyibatun, wannan gari ne mai daɗin zama ga dukkan wanda zai shigo wannan gari domin ya zauna. Wa rabbun ghafur, ga kuma Ubangiji mai wato gafara ga dukkan wanda ya laifi ya tuba, Ubangiji zai yafe masa. Haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya tsara musu su rayu cikin ni'ima da kwanciyar hankali. Fa'aradu, Allah ce sai suka bijire, sai suka bijire wa dokar Allah, ya zanto ba su tsaya ga bautar Allah shi kadai ba, suka shiga bautar wasu ba Allah ba. Ba su tsaya suka gode wa Ubangiji subhanahu wata'ala waɗannan manya-manyan ni'imomi da ya yi masu ba. Fa'aradu fa arsalna alaihim saylal arimi, Allah ce sai muka sako musu wannan ruwan, wato ambaliyar madatsar ruwan Arim, sai muka saki wannan madatsa ta karye. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya kaddara wannan ruwa, ambaliyar ruwan wannan madatsar ruwa da take amfani da shi, duk ta mamaye waɗannan gonakin nasu guda biyu, ta lalata duk abin da yake ciki. Wa baddalnahum bi jannatayhim jannatayn zawatay ukulin khamtin, sai muka canza musu waɗannan gonakin nasu guda biyu da wasu gonaki biyu ma'abota, wato masu ‘ya'yan itatuwa masu ɗaci, wa aslin, da itacen tsamiya, wa shay'in min sidrin qalil, da wani abu kaɗan na itacen magarya. Wannan shine kawai abin da ya saura daga cikin waɗannan gonaki da lambuna masu cike da 'ya'yan itatuwa masu daɗi. Sai 'ya'yan itatuwa aka riƙa samu masu ɗaci da kuma wani abu na itacen tsamiya, sai kuma 'yar magarya ita ma 'yar kaɗan. To haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya musu wannan sakamakon, al'amuran suka juye, maimakon da suna cikin ni'ima suka dawo cikin tsanani da halin ni'asu. Allah ce zalika jazainahum bima kafaru, haka muka yi musu sakamako saboda kafircin da suka yi, saboda butulci wa Allah subhanahu wata'ala da butulce wa ni'imarsa da suka yi, sai muka yi musu irin wannan sakamako. Kuma ba ma sakawa wani, wato ba fa hal nujazi illa al-kafur, shin akwai wanda za mu yi wa irin wannan sakamako in ba butulu ba?
Wanda Allah ya masa ni'ima amma ya kasa ganinta, ya kasa kiyaye ta. Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da faɗa mana irin ni'imar da ya musu kafin su canza halinsu, Ubangiji ya canza musu. Waja'alna bainahum wa bainal qura allati barakna fiha quran zahira. Allah ya sanya tsakaninsu da alƙaryar da Allah ya wa albarka, ita ce ƙasar Sham, da Allah subhanahu wata'ala ya zuba albarkatu da yawa na ni'imomi da yawa a cikinta. Allah ce sai muka sanya tsakanin wannan gari na Saba'u da waɗancan garuruwa na Sham, sai muka sanya wasu alƙaryu waɗanda suke mabayyana, wanda matafiya daga inda duk suka taso za su riƙa hango su. Wato sai ya zanto wa qaddarna fiha sayr, muka kuma taƙaita tafiya a tsakankaninsu. Wato idan ya zanto mutum zai yi tafiya, ba sai ya yi wani wato dogon guzuri ba, ba sai ya samu wani wato abin hawa na musamman ba. Idan mutum ya tashi da safe, kafin azahar ya je wani garin, inda la'asar ya tashi zai samu garin da zai kwana ya cikin aminci. Wato babu wani abin da zai buƙace ka sai ka yi dogon guzuri idan ya zanto akwai garuruwa a hanyar da kake wucewa. Da zarar ka tashi, to in ka tashi da ka ci abinci, to in kana tafiya azahar ta yi, to za ka ga gari a gabanka, ka tsaya ka ci abinci. Haka nan inda yamma ka tashi, za ka samu gurin kwana a gabanka. Saka Ubangiji ya takaita musu tafiya zuwa ƙasar Sham. Allah ce siru layali wa ayyamin amin, siru fiha layali wa ayyamin aminin. Ku yi tafiya a waɗannan hanyoyi cikin dare da rana kuna masu aminci. Wato Ubangiji subhanahu wataala ya cire musu duk wani tsoro, saboda hanya hanya ce mai kyau.
وسلم دائما أبدا على
Duk da haka, saboda butulci, sai suke ganin ba haka.
To madalla, mun saurari Rijiyar Lemo ko da nashi bayani.
Na'am.
Akan zaman lafiya da kuma yadda ya kamata a ce an yi zaman lafiya. Malam, da yake muna shirin fita a wannan shiri.
Na'am.
Me za ka faɗa akan ƙarshen wannan magana na zaman lafiya?
Shine cewa abin da zan faɗi a ƙarshe, musamman a wannan ƙasa tamu Kamaru, a birninmu, birnin Duwala, wato abubuwan da suke faruwa na wani lokaci a samu hayaniya da tashin hankali har ya kai zuwa zai raba al'ummanmu, har ya kai zuwa za a yi rashin rai gurin faɗa, saboda shi faɗa da muke gani da hannu yake farawa, a ƙarshe ya zo ya ƙare da makamai ko da makami. Ka ji wani ya je asibiti, wani kuma ka ji in ya zo da ƙaran kwana ana buga mishi wani abu a kai yana faɗuwa, sai ka ji an ce Allah ya masa rasuwa. Shi sa duk wani abu mu dinga wato duba shi da ido da hange na basira, yawwa, kafin mu zartar da wayansu abubuwa. Don hakan nan mu zamanto masu neman zaman lafiya, wato masu baran zaman lafiya, kamar da shugaban ƙasanmu yake faɗa, ya ce shi mai baran zaman lafiya ne. To mu ma mu zama masu baran zaman lafiya, saboda idan ana zaman lafiya duk abubuwan mu tafiya yake yi, addini tafiya yake yi. Ko lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama da aka yi sulhu Hudaybiyya, aka yi sulhu na Hudaybiyya, kafirai suka kawo dokoki mai tsanani ma akan musulmai, amma Annabi ya yadda. Har Sayyidina Ali yana ganin cewa ya Annabi zai yadda da abu kaza? Kai tun farko ma da aka zo rubuta takaddan sulhu, da aka sa Bismillahir Rahmanir Rahim, suka ce bismillahi, Allahu suka ce sun sani, Ar-Rahman Ar-Rahim suka ce su ba su san wannan ba, wa fara share wannan. Aka sa min Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, suka ce su ba su yadda rubuta Rasulullah a gaban nan ba, a rubuta min Muhammad bin Abdullah. Annabi ya ce da Sayyidina Ali a goge. Ali ce ya za a goge? Ce wallahi kai Rasulullah. Amma Annabi ya ce a goge.
Annabi ya ce a nuna mishi, Annabi ya sa ya goge. Don me yasa? Don Annabi yana da mahanga. In aka yi sulhun nan, kuma aka ce bayan an yi sulhun nan mutane da dama Annabi ya musuluntar da su. Yawwa, don hakan nan 'yan uwa, duk lokacin da abu ya taso mu yi ƙoƙari mu samu mun danne wannan abin, mu danne zuciyarmu, mu mai laifi a nuna masa ya yi laifi. Sannan kuma al'umma su daina taruwa akan abubuwa da ra'ayinsu ko ya saɓa da ra'ayinsu. In wannan abin ba daidai ba ne, su haɗu a kai su ce sai sun tabbatar da wannan abin. To wannan ba zai haifar mana da me ba, in ji Bahaushe, ɗa mai idanu ba. Don haka nan mu dinga tuna kuma makomanmu ga Allah. Yawwa, ka tuna jiya ba kai ba ne. Yawwa, yau in kai ne, gobe ba kai ba ne. Yawwa, to Allah ya tabbatar mana da zaman lafiya a anguwanmu da duk inda musulmi yake a wannan ƙasa da kuma faɗin duniya gabaki ɗaya.
Madalla, godiya ta musamman ga shehi malamin da yake a wannan shiri a kodayaushe, Sheikh Malam Umar Albani na birnin Duwala a ƙasar Kamaru. Muna maka godiya ta musamman, Allah ya saka da alkhairi. Allah kuma mana tarayya a cikin ladan gabaki ɗaya da kuma saka da gidan aljanna Firdaus. Masu kallon sauraron kuma muna muku fatan alkhairi da kuka zuba idanu kuna kallon wannan tasha mai albarka, Bakandamiya TV, hasken al'umma. Kuma a wannan fage na addinin Musulunci muna gode muku. Muna fata za ku ci gaba da bibiyar mu ta shafukanmu daban-daban. BKM Hausa TV ko kuma BKM Hausa. Insha Allah a shafukanmu na sada zumunta za ku samu a Bakandamiya TV da kuma ɓangarenmu na YouTube da Twitter da kuma Instagram, duk za ku same mu insha Allah. Muna muku fatan alkhairi. Da wannan ne nake miƙa godiya ta musamman ga wanda suka zuba idanu da wanda suka taimaka wannan shiri ya zo gare ku, a CH da Abdulrahman Ma'awar Garba da kuma sauran ma'aikata. Muna muku fatan alkhairi. Darakta Janar, ke muna miki fatan alkhairi, Fatima Hassan. Da wannan nake ce da ku, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما، صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق.